من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Juma'a 22 ga watan Shawwal, shekara ta 1447, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan 4 a shekara ta 2026 miladiya. In ba manta ba, makon da ya shuɗe mun tike da ƙarshen aya ta 212 daidai cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, ko 211. Fadin Allah: sal bani Isra'il kam atainahum min ayatin bayyina. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 212, faɗin Allah madaukakin sarki: zuyyina lil ladina kafaru al hayatud dunya. Kuma wannan shine darasin mu na 73 a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah madaukakin sarki ya ce zuyyina lil ladina kafaru, an ƙawata wa kafirai. Malai ya ce ai hussinat fi a'yunihim, an sanya mu ganin abin a idandunan su. Wa ushribat mahabbatuha fi qulubihim, sannan an cakuɗa ƙaunar abin da zukatansu, daidai da wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim. To kalmar zuyyina, an ƙawata, mabniyin lil majhul ala ma lam yusamma fa'iluhu, an ƙawata ba a faɗi waye ƙawatar ba. To Qur'ani yakan ce an ƙawata da ɗayan salo guda biyu, ko dai ya fito ƙarara ya faɗi sunan wanda ya ƙawatar, ko kuma ya ɓoye. Kamar faɗin Allah: wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabili wa hum la yahtadun. Kaga nan wanda ya ƙawata ɗin shedan ne. Ko kuma ya ce inna zayyana sama'a ad-dunya bi zinatin al-kawakib wa laqad zayyana sama'a ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum adhab as-sa'ir. Kaga a nan Allah ya jingina wa kansa ƙawatawa: inna zayyana sama'a ad-dunya wa laqad zayyana sama'a ad-dunya bimasabiha. To a can kuma ya ce wa zayyana lahum ash-shaytan. To amma wani lokaci sai a ce zuyyina kawai, an ƙawata. Anan zuyyina lil ladina kafaru, an ƙawata wa kafirai, waye ƙawata musu? Kamar faɗin Allah ne: zuyyina lin nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. To malamai suka ce in abu mai kyau ne, Allah shi ya ƙawata shi, ko ya faɗi kansa ko bai faɗa ba. In abu mara kyau ne, shedan ne ya ƙawata shi, ko an faɗe shi ko ba a faɗe shi ba. Daka at-tazyinu tazyinani, shi ƙawatawa iri biyu ne. Akwai at-tazyinul hasan, ƙawatawa mai kyau, to wannan aikin Allah ne, an gane ko? Akwai kuma at-tazyinu as-sayyi, ƙawatawa mara kyau, to wannan kuma aikin shedan ne. To daka Allah madaukakin sarki ya ce wa zuyyina lil ladina kafaru, an ƙawata wa kafirai. Waye ƙawata musu? Shedan, saboda karinar ambatan kafirai, domin shedanu su suke kangarar da kafirai. Alam tara anna arsalna shayatin ala alkafirina ta'uzzuhum azza wa inna ash-shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in adatumuhum innakum lamushrikun. Daka an ƙawata wa kafirai hayatud duniya, san rayuwar duniya. Shine mala ya ce bitamwihi, ta hanyar rudar da su ko rudin su, Fa ahabbuha, fa ahabbauha, sai suka kaunaci duniyar sama da ƙaunar lahira, sai suka kaunaci kafirci sama da ƙaunar musulunci, sai suka kaunaci abubuwa na sabo sama da ƙaunar abubuwa na da'ar Allah subhanahu wataala. Abin nufi, wa yake sa maka ka fi son kafirci akan musulunci? Shedan ne. Wa yake sa maka son duniya sama da son lahira? Shedan ne. Wa yake sa maka son ayyukan sabo sama da ayyukan da'a? Shedan ne. Da haka Allah ya ce zuyyina lil ladzina kafaru hayatud dunya. Wannan ya nuna maka na daga cikin ɗabi'un kafirci san duniya sama da san me? Lahira. Da Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayatad dunya, da suwa yake? Kafirai. Wal akhiratu khairun wa abqa. Ko kun fifita san rayuwar duniya akan rayuwar lahira, amma ku sani lahira kuma tafi alheri, kuma ita ce wanzazziya. Da haka yana daga cikin abin da kafirci ke sa ma'abutansa san duniya sama da san me? Lahira. Saboda sun san ba su shirya komai wanda suke tsammanin za su je su tara a lahira ba. Me yake sa mutum ya so lahira sama da duniya? Imani ne da ayyukan da'a. Da su kuma ba su da shi, ta ya za su so lahira? Ba za su so ta ba. To wannan kenan. To haka nan kuma munafikai, wanda su kuma ƴan uwan kafirai ne, zaka samu su ma suna da irin wannan ɗabi'a. Munafiki ya fi son duniya sama da son me? Lahira. Ya fi son kafirci sama da son me? Musulunci. To amma shi kuma muminin gaske ya fi son lahira akan duniya. Duniya larura ce a gare shi. Muminin gaske ya fi son Allah sama da kowa wanda ba Allah ba. Wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. To abin da ake nufi a nan, bayan ana tona wa kafirci da kafirai asiri, ana tona wa munafurci da munafukai asiri, kuma tare da haka so ake a gyara zukatan masu imani. Idan ka ji zuciyarka tana da ɗan rauni wajen san lahira akan duniya, alhalin kana tutiyar imani, to lalle ka sake zage dantse wajen ayyuka na gari har zuciyarka ta gyaru, ka ji ka fi son lahira sama da me? Duniya. In ka ji ka fi son kafirci akan musulunci, tare da kuma kana tutiyar kai musulmin ne, to lalle ka kamu da ciwo irin na kafirai, ciwo irin na munafukai. Sai ka yi ƙoƙari ka sake kusantar Allah ta hanyar istighfari da ayyukan da'a har zuciyarka ta zo ta fi son musulunci sama da kafirci. Ko daidaitawa ba a yi. Ko ɗan uwanka ne kai ko mahaifinka ne ya zama kafiri, ka ji kana son sa sama da wani mumini, to ka samu matsala. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yaf'al dhalika minkum fa ulaika humuz zalimun. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min. Daka wannan ayar tana yin duka ne ta ciki da waje, ta fallasa kafirai, ta fallasa munafikai, a gane sifofinsu. Shi munafiki zai zo ya rinka nuna maka a zahiri shi musulunci yake so, shi dan musulunci yake, amma lai ƙarya yake, munafiki ne, ba dan musulunci yake ba. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum. To sannan a lokaci guda kuma dan kai ma a dada saita ka akan layi, lalle ka sani aqidar alwala wal bara, so dan Allah, so dan addinin Allah, fifita so san Allah da san manzon Allah da san addinin Allah akan san komai, wannan jigo ne a musulunci. Baka taba zama mumini baka da wannan a zuciyarka. Ina fata an gane. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce zuyyina lil ladzina kafaru hayatu dunya, lalle an ƙawata wa kafirai san duniya. Kenan ku mu'mine kar ku zama kabarsu, kar ku zama an ƙawata muku san duniya irin yadda aka ƙawata musu. Ku kan ku riki duniya a matsayin larura, ba ku da yadda kuka iya, dole ne cin kasuwa da maki, hanya mai haɗin zumuntar dole.
An gane ko? Amma da za a kasa maka a faifai, ga duniya ga lahira, to ka zaɓi lahira akan duniya. Wannan kam ɗabi'a ce ta imani, wannan sifa ce ta muminin gaske. Shi yasa Imam Nawawi ya ce inna lillahi ibadan fudana dallaqu dunya wa khaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysa lihayyin wadana ja'aluha lujjatan wattakhazu salihal a'mali fiha sufuna. Allah yana da wasu bayi masu kaifin hankali, sun saki duniya saki uku, sakin da babu kome, saboda tsoron fitinarta. Sun tsaya sun yi duba na tsanaki game da duniya, sai suka gano annaha laysa lihayyin wadana, ba gidan zama bace ga duk mai rai. Da suka gano haka, ja'aluha lujjatan, sai suka ɗauke ta kamar wani rami ne a gaban su, ko kogi ko kududdufi ne a gaban su. Kana tafiya sai ka zo ka tadda kududdufi a gabanka ko kogi, kuma dole sai ka yi tafiyan nan. To kaga yanzu abin da kake nema me? Kwale-kwalen da zai tsallakar da kai. Ba wai ka shiga kogi ka zauna ba, ba zama ya kawo ka ba. Ka samu kwale-kwalen da zai tsallakar da kai ka ci gaba da tafiyarka. To su a wajen su duniya kamar kogi ne da ya sha gaban su suna tafiya. To sai suka riƙe ayyuka na ƙwarai, su ne kwale-kwalen da za su hau su tsallakar da su su ci gaba da tafiya. To in kai haka ka zama cikin bayin Allah masu hankali. Duniya dole ce gare ka ta hanyar zaka rayu a cikinta, zaka ci, zaka sha, zaka tufata. Abu in ya wuce wannan to kada ya ruɗe ka, kada ya ruɗe ka. Duk abin da zaka yi na duniya ya zama kana yin sa ne dan larura. Wanda bai zama larura ba, ba ruwanka da shi. Kuma in ka zama kana da wannan sifar, to ka sani Allah zai so ka, domin Allah baya son wanda ya karkata zuwa ga san duniya. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tambaye shi, ya ce dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas. Ya ma'aikin Allah, ba ni sirrin da in na riƙe Allah zai so ni, mutane za su so ni. Sai manzo Allah ya ce da shi izhad fid dunya yuhibbuka Allah. In kana so Allah ya so ka, tarkata duniya kai watsi da ita, kar ta dada ka da ƙasa. Cewa ka tarkata duniya kai watsi da ita baya nufin ba za ka sa riga mai kyau ba, ba za ka ci abinci mai kyau ba, ba za ka gina gida mai kyau ba, amma dan kai waɗannan ba za ka saba wa Allah ba. Dan a gina gida ba za ka yi cuta ba, ba za ka yi damfara ba, ba za ka yi 419 ba. Dan ka hau mota mai kyau ba za ka yi cuta ba, ba za ka yi 419 ba, ba za ka yi damfara ba. Domin Allah zai iya baka kuɗi na halal duk kai waɗannan abubuwan. Baka da buƙatar sai ka nemi na haram. In kwa ka nemi haram ka saba wa Allah, to ya nuna ka fi son duniyar ne akan lahira. An tambayi Imam Ahmad, mai kuɗi yana zuhudu? Yace yo ya za a yi daman talaka ma ya zuhudu? Wai me zuhudu? Ba gudun duniya ba? Yace to ai sai kana da ita kake gudarta, abin da baka da shi ka guje shi. To da haka mu gane wannan. Da yawa mutane a ƙasar Hausa sun ɗauka zuhudu shine ka zauna cikin tsumma, ka zauna cikin ƙazanta. Allah ya ji kan ɗan masanin Kano ya ce a ƙasar Hausa daidai wahalarka daidai tsoron Allahnka. In an ganka cikin tsumma to kai ne mai tsoron Allah. So a ƙasar Hausa mai tsoron Allah baya sa riga mai kyau, mai tsoron Allah baya cin abinci mai kyau, wanda wannan kuma kuskure ne. Kai ka san ba wanda ya kai annabawa tsoron Allah. To a cikin annabawa akwai sarakuna, cikin annabawa akwai masu kuɗi, cikin annabawa akwai wanda suka mulki duniya duka, ba wai wani yankin ta ba, irin Annabi Sulaiman. Ka san ko ba zai yi a ce kana mulkin duniya kuma kana talauci ba, ai ba zai yi ba. Allah yana gaya mana kuɗi da taskar arziki da ya ba Annabi Sulaiman. Aljanu ne suke shiga teku su ɗebo masa gwalagwalai ɗanyu idan yana buƙatar kuɗi. Wa min ash-shayatin man yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan duna zalik. Da haka idan Annabi Sulaiman yana son diamond, ba sai an ɓata lokaci an ɗauko masu na'ura da gwaje-gwaje ba. Ifiritan aljanu sun san inda diamond yake a cikin ruwa. Sai ce je ka ɗebo mana kilo kaza. Da yayi nutso na 'yan mintuna sai ka gan shi da jakunkuna na diamond ya jibge. Wannan talauci ne ko wadata? Amma ko shakka babu ba za ka ce Sulaimanu baya tsoron Allah ba, bai da zuhudu ba. Ashe kenan da ana zuhudu da kuɗi. To shine Imam Ahmad ya ce ai daman ba ma a talauci da zuhudu. Ai duk wanda kaga bai siya ba kuɗin sa ne bai kai ba, amma ga kuɗin bai siya ba to shine baya son siya. To da haka mu kula da wannan. Ubangiji ya ce qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah.
Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. To sannan ɗabi'a ta biyu mara kyau da wannan aya ta faɗa wanda kafirai suke da ita, munafikai suke da ita, wa yaskharuna min alladhina amanu, shine yi wa masu imani ba'a da izgili. Idan ka ga mu'minai ka rinƙa musu dariya, ka ne musu izgili, ka ne musu habaici sakamakon wani abu da suke yi na addini. In sallah ce akan lokaci, a ce ‘yan bata nuna ba, su mu sai ta nuna, to alama ce wannan ta munafurci. In wando suka sa suka ɗage suka yi nisfu sa, a ce sun sa kwata ko sun sa wandon ƙannansu. Idan mata ne suka sa hijabi, a ce sun sa ninja ko wani abu makamancin haka. In sallah ake cikin natsuwa, a ce ‘yan tsaf. Kaga wannan duk izgili ne ga masu imani. Wa yaskharuna minal ladzina amanu, suna wa mu'minai izgili, su suwa? Kafirai. To amma munafikai ma suna wannan. Shine Allah ya ce allazina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqati wallazina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum azabun alim. Munafikai ma suna haka. Kusan dukkanin wani abu da kafiri yake, zaka samu munafiki ma yana irinsa. Bambancin kawai, shi kafiri direct yake gadangas, shi kuma munafiki sai indirect. An gane ko? Wannan ɗabi'a ce ta kafirai tintin tale-tale, yi wa muminai ba'a, kama daga annabawa, kama daga dukkanin wani mai imani. Annabi Nuhu lokacin da ya bayyana yana ta kiran mutane zuwa ga tauhidi, kafiran zamaninsa suka ki amsawa. Daga baya sai Allah ya ce da shi yayi jirgin ruwa, za a yi ruwan tufa na a halakar da kafirai, shi kuma zai hau wannan jirgin ruwan da muminan da suka imani da shi su tsira. Lokacin da Annabi Nuhu ya je yana kera jirgin ruwan, idan suka zo wucewa ta wajensa sai su fashe da dariya, sai su ce, "Nuhu, dama wannan ka fara tintini, ashe dama rashin aikin yi ne." Shine Allah ya ce wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun fasawfa ta'lamuna man ya'tihi azabun yukhzihi wa yahillu alaihi azabun muqim. Da haka ko kai yau kake wa'azi, a iya cewa rashin aikin yi ne. Ba kai aka fara gaya haka ba, annabawa ma an gaya musu haka. Ka san shi kafiri ko munafiki abin da yake ɗauka bautar Allah rashin aikin yi ne. Shi in ana hada-hada kuɗi ba a sallah, in ku an tsaya a yi sallah to ba aiki ne. Kenan abin da yake nuna maka, shi kam in kaga yayi ibada to sai in ya rasa aikin yi. Kaga yayi akasi kenan, ya canja wa Allah al'amari. Allah ya turo mutane ne duniya dan su ibada, amma sai ya sa musu waɗansu ayyuka dan su ɗan rinka rage musu ɗawainiya da kewa. Ka je kasuwa dan ka samu abincin da zaka ci, amma fa ka sani ba dan ka je kasuwa aka halice ka ba, dan kai sallah aka halice ka. To amma an san sallar ba za ta yi ba sai an koshi. To sai yasa sai aka koya maka sana'a, aka baka jarin kasuwanci dan ka nemi abincin da zaka ci ka zo kai sallah. To amma shi wahaukaci sai ya ɗauka an turo shi duniya ne dan ya ci abinci. Da haka ina ka fito? Neman abinci. Ina zaka je? Neman abinci. Me kake yi? Neman abinci. Yana ba daidai ba za a hana shi, za a hana mu neman abinci. A cici sarkin ci. Ciki muka kawo kenan. To da haka kafirai su ne wa muminai ba'a, su ne musu izgili. Wa yaqulu allazina kafaru a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina. Zaka ji kafirai suna cewa da munafikai, wai waɗannan su ake cewa Allah ya musu baiwa akan mu? Su ba su yadda cewa mumini ya fi su ba. Su suna ganin abin da kake fin mutum da shi shine ka fi shi kuɗi, ko ka fi shi muƙami, ko ka fi shi asali, amma ba maganar imani. Da haka in sun ga irin su Suhaibur Rumi, irin su Salman al-Farisi, irin su Bilal al-Habashi, sai sun ga cewa waɗannan ne waɗanda Allah ya musu baiwa akan mu. Law kana khairan ma sabaquna ilayhi, da wani abin alheri ne imanin, da ba irin waɗannan taragutsan za a tara ba, da sai dai irin mu. A wata ayar Allah ya ce innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun wa idza marru bihim yataghamazun wa idza inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Innal ladzina ajramu, kun ga kafirai, kanu minal ladzina amanu yadhakuna, suna wa mu'minai dariya. In ka zo wucewa zaka tafi makaranta da littafin ka, su tuntsire da dariya. In ga mutumin can fa, kaga wandansa, kaga kaza kaza, kaga kaza kaza.
Allah ya ce wa iza marru bihim, in mu'minan suka zo wucewa ta dabar kafiran ko munafikan, yataghamazuna, sai su rinka zindan junan su, ana sigina ana nuna ka. Wa izan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin, bayan sun gama izgili kuma su koma gida suna dariya. To wannan shine duk ma'anar wa yaskharuna minal ladzina amanu, suna yin sukhriya. To sukhriyar nan ita ce dariya, ita ce habaici, ita ce bakar magana da sauransu. To shine mala ya ce wa yaskharuna minal ladzina amanu li faqrihim, sune wa mu'minai izgili da dariya wai dan sun gansu talakawa, ka Bilal, kamar irin su Bilalul Habashi, Bilal ibn Abi Rabah, ibn Rabahin kai, wa Suhaib, irin su Suhaib Ar-Rumi. Ay yastahzi'una bihim, abin nufi su ne musu ba'a, wa yata'alawna alaihim bil mali, suna ganin sun fi su wai saboda sun fi su kuɗi. To sai Allah ya ce wallazina taqaw, amma fa ku sani masu tsoron Allah, fawqahum yawmal qiyamati, su za su ɗaukaka a saman kafirai ranar alkiyama. Abin nufi su masu tsoron Allah da aka yi wa dariya a duniya, ana ganin talakawa ne, ana ganin ba su isa ba, to a lahira su ne isassu. Su Allah zai ɗaga yayi sama da su ya sa su a aljanna, domin aljanna a sake a sama take. Su kuma kafiran da munafikan sai ai ƙasa da su can a kai su wuta, domin ita kuma wuta a ƙasa take. Inna kitabal abrari lafi illiyin, inna kitabal fujjari lafi sijjin. Da haka ƴan wuta suna ƙasa, ƴan aljanna suna sama. Wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah. To sannan yana daga cikin ma'anan wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah, mu'minai suna saman kafirai da munafikai a ranar tashin alkiyama. Abin nufi su ma za su rama dariyar da munafikan suke musu a duniya. Idan a duniya kai wa mumini dariya saboda ka gan shi yana wani abu na addini, ka ɗauka bai waye ba, gidaje ne, to shi a lahira zai rama dariyar. Lokacin shi kuma yana aljanna, kai kuma kana ramun wuta. In ya ganka ana dukan ka, shi ma ya tuntsire da dariya. Shine Allah ya ce fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakuna alal ara'iki yanzuruna hal thuwiba al kuffaru ma kanu yaf'aluna. Fal yawmal ladina amanu, akwai ranar kin dillancin kura, ranar da rigar mai gari ta bata. Ina Allah ya ce ranar da allazina amanu, muminai, minal kuffari yadhakuna, za su yi wa kafirai dariya. Ko kun yi a duniya, su kuma sai an je lahira sai. Ko kun yi a duniya a gefen titi, a gefen kwata, a cikin rana, aikin banza. Su ko za su yi muku dariyar a aljanna, a cikin inuwa, a kan gado na aljanna na isa, a kishin gide, sun ɗauki kafa ɗaya sun ɗora a ɗaya. Shine alal ara'iki yanzuruna, suna kan karagun isa da mulki na aljanna, suna kallo ɗaiɗai, kallon uku kwabo. Shine Allah da kansa ya ce hal suwibal kufaru ma kanu yaf'alu. Shin a nan ba a rama wa kafirai abin da suka yi ba? An rama, jaza'an wifaqa. Dariya suka yi, dariya aka yi musu. Amma kai ka san wata dariya tafi wata. Duk mutumin da yake dariya a duniya, shi ma fa bai wuce aimar dariyar ba, ƙarfin hali ne kawai. Kana dariyar aikin banza, cikin ka ba komai, yunwa kake ji. Wace dariya? Yaƙe ne kawai. Ka gama dariyar ka tafi neman tuwo, masara ta gigita ka, to ina dariya? Da ka sani ma da baka ba. Ka gama dariyar ka je gida ka kwanta ba wuta, sauro ya hana ka bacci, yayi ta sa kana marin kanka, to ina wata dariya? Duk dariyar da bayan ta takaici ne, wannan ba a more da ita ba. Amma dan aljanna shi zai maka dariya mai hujja, dariyar da a cikinta babu yunwa, a cikinta babu rana, babu dukkan wata matsala. To kaga wannan dariya ita ce dariyar gaske, ba yaƙe ba wanda ya fi kuka ciwo. Fal yawmal ladina amanu min al kuffari yadhakun ala al ara'iki yanzurun hal thuwiba al kuffaru ma kanu yaf'alun. Da haka Ubangiji ya ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah. Mala ya ce haisu arshadahum wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah, sai ya ce ai attaqaw ash-shirka, waɗanda suka guji shirka, wahum haula'i, wanda su ne mu'minai, fawqahum yawmal qiyama, suna saman kafirai a ranar tashin alkiyama, ma'ana suna cikin aljanna madaukakiya, su kuma kafiran suna cikin wuta makaskanciya. To shine Allah ya ce wallahu, lalle ku sani Allah yarzuqu may yasha'u, shi yake azurta wanda ya so shi da arziki bi ghairi hisabin, ba tare da lissafi ba.
Ay rizqan wasi'an, ya azurta shi da arziki mayalwaci, fi dunya, a duniya, bi ayyumlikal maskhura minhum amwal sakhirina, ta yadda a nan duniya ma Allah in ya so sai ya mallaka wa wanda kake wa ba'a matsayinka, kai ka dawo shi, shi ya dawo kai. Idan talauci yasa kake masa dariya, shi sai ya zama mai kuɗin, kai kuma sai ka talauci. Idan wata larura ce Allah ya jarabce shi da ita ta rashin lafiya kake masa dariya, sai Allah ya warkar da shi, kai kuma sai ya jarabce ka. To da ka kiyayi wa wani wanda ka gan shi cikin halin jarabawa dariya, dan gudun abin da ya same shi zai iya samun ka. Malamai suka ce bi tajruba, ta hanyar gwaji yau da gobe ta nuna ba wani abu da za ka yi wa mutum dariya a kansa sai Allah ya jarabce ka da shi. Shi yasa a hadisi manzo Allah ya ce la tuzhir shamatata ala akhika fa yu'afihi Allah wa yabtalika. Ahir kada kai wa dan uwanka dariyar keta, in kwa kai to Allah sai ya kuɓutar da shi daga abin da kai masa dariyar, kai kuma sai ka fada ciki. Da haka mu kiyaye wannan. Shine ma'anar wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah ko shi ke azurta wanda ya so shi da arziki, arzikin da babu lissafi. Shine malai ce ta yadda zai mallaka masa abin da kake masa, abin da kake takamar da shi kake masa dariya, shi kuma ya mai da kai halin sa wanda dan shi din kai masa dariyar. Aw fil akhirati, haka nan ma a lahira, hakan sai faru a duniya, kuma in ka je lahira ma kuma ka tarar da haka. Fayudkhilul maskura minhum aljanna, a lahira wanda aka yi wa dariyar sai Allah ya sa shi aljanna, wasakhiru mai dariyar kuma annar, sai shi Allah ya sa shi a wuta, Allah ya tsare mu. Malai ce zakara fi ma ya'ti, cikin abin da zai zo kuma Ubangiji zai ambaci aslan nasi bin nisbati, asalin mutane dangane da lil aqidatil islamiyya, aqidar musulunci. Yaya mutane suke a farin farko? Shin farkon mutane kafirai ne duka ko musulmai ne duka, ko kuma ƴan ba ruwanmu ne? An gane ko? To Allah zai gaya mana asalin tarihi, wani abu ne daga cikin waɗannan abubuwan ya riga faruwa a duniya. Shin musulunci ya riga ko kafirci ya riga? Ko kuma ka ji mutum ya ce shi ɗan ba ruwanmu ne, to wane ne farko? To shine Allah zai gaya mana. Sai Allah ya ce
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce kanan nasu, mutane sun kasance ummatan wahida, al'umma guda ɗaya. Kalmar ummatan wahida, suka ce kalmar umma asalinsa daga amamtu shay'a ne, bi ma'ana kasattuhu, na nufaci abu. To da haka amma ya ummu bi ma'ana qasada ya qasudu, wala amin albayt alharama, an gane ko? Amin bi ma'ana qasidin. Akan ce da mutane umma ana nufin masu manufa ɗaya, dukkaninsu aqida su guda, to sun zama umma. Kamar yadda kuma akan ce da addinin da mutane suke a kansa shi ma umma, wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun wa ana rabbukum fattaqun, a wata aya. Kamar yadda akan ce da shugaba umma, an gane ko? Shine Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin, ana nufin shugaba. To da haka dai kalmar umma tana da ma'anoni da dama a cikin Larabci, amma abin da ake nufi da ita a nan ana nufin masu manufa ɗaya akan addini ɗaya akan aƙida ɗaya. Shine kana nasu ummatan wahida, shine ma da ya ce muttafiqina alal haqi, duka sun haɗu akan gaskiya. Milladun Adama, tun daga zamanin Annabi Adamu, har izuwa zamanin Annabi Nuhu. Kamar yadda asar ya zo daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce tsakanin Annabi Adamu da Annabi Nuhu ƙarni 10 aka yi. Ƙarni, duk ƙarni shekara 100 ne. To kaga 100 100 10 nawa kenan? 1000. Da aka tsakanin Annabi Adamu da Annabi Nuhu sai da aka shekara 1000. Sai ce a wannan tsakanin duk mutane akan addinin Musulunci suka rayu. Babu munafiki, babu kafiri, babu bamaguje, babu ɗan ba ruwanmu. Dukkaninsu musulmi ne tsantsa, Ahlus sunna, babu ƴan bid'a, masu tauhidi, babu mushrikai. Shine ummatan wahida. To amma a yau abin mamaki, sai kafiri ya ce maka ai su ne asali, su suka fi daɗewa. To ƙarya kake yi. Musulunci shine asali, shine da dadde. To haka dan bid'a dan bashi da kunya sai ya ce ka zo da sabon abu, wai sunna ita ce sabuwa, tauhidi shine sabo. Kenan bid'a da shirka su ne mai tsofaffi. Allah wadaran waɗannan tsofaffi. Da ka sani musulunci shine da dadde, tauhidi shine da dadde, sunna ita ce da daddiya. Zaka ji suna cewa wai alaikum bil atiki, ku yi riko da tsoho. To an tsohon ne ma, ai musulunci shine tsoho akan kafirci. In tsohon ne ma, ai sunnan ita ce tsohuwa akan bid'a. To da haka Imam al-Qurtubi ya ce ai ala dinin wahid, ana nufin duk mutane suna kan addini guda ɗaya. Babu wani wanda ya saba, aqida ɗaya, ba a shirka, tauhidi ne zalla, sunna duka sak, ba a bid'a. Shine mala ya ce muttafiqina alal haqqi, dukkanin su kansu a hada akan gaskiya. To wannan ya nuna maka tauhidi shi ke hada kai ko shi yake raba kai? Ni waiwaye adan tafiya, shekara 1000 akai kan mutane a haɗe kuma akan tauhidi. Kenan wannan ya nuna maka tauhidi shine me shi yake hada kai. Shekara 1000 akai akan sunna ta annabawa, ba wani dan bid'a. Wannan ya nuna maka sunna ita take hada kai ko ita take rabawa? Saboda jiya ta gwada haka. Zamanin Annabi Adamu zuwa Annabi Nuhu babu mushriki, kuma babu wata fitina, babu tashin hankali. Zamanin Annabi Adamu zuwa Annabi Nuhu babu dan bid'a, ba wata fitina. To daga baya ne fitintunu suka zo, shirka ta zo ta raba kan mutane, bid'a ta zo ta raba kan mutane. Amma da kawai Allah ya ce ne, annabawa sun ce, da haka ake addini, ba wata magana ta uku. Da haka ko yanzu idan ana so kan mutane ya haɗu, sai an koma zuwa ga wancan asalin. Amma wallahi matuƙar ba za a koma zuwa ga wancan asalin ba, wallahi kai ba zai taɓa haɗuwa ba. Sau da dama mutane suna yaudarar kansu. Da me suke yaudarar kansu? Wai a bar kowa ya nasa. Ƙarya ne. Duk inda ka ji an ce a bar kowa ya nasa, to haɗin baki ne, ba haɗin kai ba. Haɗin kai shine ka zo da naka, in zo da nawa, a buɗe Ƙur'ani da sunna a ga waye nasa yake da asali. Idan aka gano wanda nasa yake da asali daga littafin Allah da sunnar manzo Allah, to shi wanda nasa bai da asali sai a ce kai ka hakura, kar ka sake, kai ne fitinanne. Amma a zo a ce mai cin rago ya zo da nasa, mai cin alade ya zo da nasa, mai cin mushe ya zo da nasa, kuma a haɗa a tukunya ɗaya a dafa, a ƙarya ne. Wannan abinci ba zai ciwu ba. Kuma kai mai hankali da kaji an ce haka, ka san kai za a cuta, kai za a cuta. Da haka mu daina yaudarar kanmu. Ita gaskiya ɗabi'a ta zafi ne da ita, dole ne kuma mu gaya wa kanmu ita. Shi wanda bai da gaskiya, idan ana tallan gaskiya hankalinsa sai ya tashi, sai ya ce ana tada hankali. Bayan shine asalin fitinanne, shine dan tada hankali. Mutum ne ya zo cikin mutane sai ya sata, ya sunke kayan mutane ya shiru, kuma sai ya ce ka ai cigiya. Zai yi? Da ka fara cigiya sai hankalinsa ya tashi, za ka tada hankalin mutane, saboda ya san akwai kayan sata aljihunsa. Amma in babu kayan sata aljihunka, na mai tsoron ai cigiya? Za ka yi tsoron ai cigiya ba. Sai ma ka fito da aljihunka ka karkaɗa, ka karkaɗa, a yi caje, ka san baka da matsala. To amma babban tashin hankalin duk wani ɗan bid'a, duk wani munafiki, Ahlus sunna su daina wa'azi, su suke tada hankali, su suke raba kai, saboda bai taki gaskiya ba. Allah ya gaya mana za a yi saɓani a cikin addini, kuma ya gaya mana maganin saɓanin. Maganin saɓanin ya ce a koma ga ina? Littafinsa da sunnar manzansa. Fa in tanaza'atun fi shay'in farudduhu Ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun. To yanzu saɓani ya riga ya faru, an yi saɓani, amma a koma inda za a warware saɓani shine ba a so. Yanzu da ka ce a koma littafin Allah, hankalinsu sai ya tashi. Da ka ce ba za a yi komai ba sai sunnar manzo Allah, hankalinsu sai ya tashi. A'a. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce kana nasu ummatan wahida, lalle mutane sun kasance akan addini guda, masu aqida guda, bisa ga tafarki guda. To shine malai ya ce thumma ikhtalafu, daga baya sai suka yi saɓani, bi an amana ba'dhum wa kafara ba'd, ta yadda wasu daga ciki suka ci gaba da zama akan imani, wasu kuma sai suka bauɗe suka kafirce. A kira'ar Abdullahi dan Mas'ud, kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu, yana ambata fakhtalafu din, sai dai kira'a ce shazza, kira'a ce tafsiriya, domin idan baka kaddara fakhtalafu din ba, fasara aya ba za ta fito ba. Domin yanzu in ka zo ka ce kanan nasu ummatan wahida, duk mutane sun kasance akan addini ɗaya, fa ba asallahu nabiyina, sai kuma Allah ya ko annaba, to su ne. Domin shi aiko annabi kamar rashin lafiya ne, ba a yin sa, ba a shan magani sai in ba a da me lafiya. Shi annabi magani ne. Da kaji an ce ga annabi ya zo, to an samu matsala. Da kaji an ce wane yana shan magani, to ba shi da me lafiya. To da haka in ka zo ka ce wane lafiyarsa kalau sai ya sha magani, to kayi gwari. Ya sha magani dan me? A'a, sai dai wane lafiyarsa kalau sai cikinsa ya kama ciwo sai ya sha magani, to ma'anar ta fito. Mutane suna kan turba madaidaiciya sai suka bauɗe, sai aka aiko annabawa, to magana ta fito. Shine kanan nasu ummatan wahida fakhtalafu. Kuma me yasa aka kaddara fakhtalafu, aka zaɓi wannan lafazin na ikhtilaf? Suka ce saboda ƙarshen ayar yayi nuni zuwa gare shi. Wa makhtalafa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Ba su yi saɓani ba sai bayan da gaskiya ta zo. Ashe kenan saɓanin ne ya faru. Me ya jawo saɓanin ya faru? Son zuciya. Alhalin da suna kan gaskiya, da suka bauɗe mata sai saɓani ya faru. Kenan bauɗewa gaskiya shi yake haifar da me? Saɓani. To shine Allah subhanahu wataala ya ce fa ba'atha Allahu an-nabiyyin, daga baya sai Allah ya aiko annabaya bayan saɓani ya auku a cikin mutane. Shine malai ya ce ilaihim, ya aiko annabawan zuwa ga su mutanen. Waɗannan annabawan ana nufin dukkanin annabawan da Allah ya aiko a duniya, ya aiko su ne don wannan manufar, ya aiko su ne don wannan matsalar ta faru, don su zo su magance ta. Matsalar saɓani don a maida mutane zuwa ga asali, matsalar maganin fitina don a dawo da mutane kan turba madaidaiciya. Menene saɓanin? Kaucewa faɗar Allah da faɗar manzon Allah. Mecece fitinar? Sauka daga umarnin Allah da umarnin manzon Allah. To annaba duk sun zo ne don su maida mutane zuwa ga asali, kar su saba wa Allah, kar su saba wa manzon Allah, cikin aqida da cikin ibada da cikin mu'amala. An gane ko? To sannan adadin annabawan da Allah ya turo a duniya 124,000 ne. Annabi ɗai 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 124,000 Allah ya yi. Amma a cikinsu akwai wanda Allah ya faɗa mana, akwai wanda bai faɗa ba. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasusum alayka. Daga cikinsu akwai wanda mun gaya maka, akwai wanda kuma ba mu gaya maka ba. Amma jumlatan a hadisin Abu Zarr al-Ghifari ya tambayi manzo Allah ya ce kam adadul anbiya, nawa ne adadin annabawan da Allah ya taɓa turowa a duniya? Manzo Allah ya ce alfun wa arba'un wa ishiruna, dubu ne, ma'ana 100,000 ne, alfu mi'atin wa arba'un wa ishiruna alfa, 100,000 ne da 24,000, ma'ana 124,000 kenan. To sannan cikin annabawan nan akwai manzanni, wanda akwai bambanci tsakanin ar-rasulu da annabiyu. Ar-rasul manzanni, su kuma adadin su 313 ne, adadin sahabban da suka je Badar shine adadin manzanni. Salasu mi'atin, na'am, wa salasata ashar, 313. To sannan cikin kuma 313 na manzanni akwai biyar ulul azmi minar rusul, su suka fi kowa, su ne first class. An gane ko? To sannan dukkanin annabawan nan 124,000, Da dukkan manzannin nan 313, wanda daga cikinsu akwai ulul azmi biyar, gaba ɗaya 25 kawai Allah ya gaya mana a Qur'ani. 25 kaɗai. A cikin tilka hujjatuna akwai 18. An gane ko? To sannan kuma a wasu wajajen sai ka tsinto bakwai, sai ka haɗa su, za su baka 25. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce fa ba'atha Allahu an-nabiyyin, sai Allah ya aiko annabawa da yawa. Mubashirina, dukkaninsu masu albishir. Albishir shine faɗa wa mutum abin da zai faranta masa rai don ƙarfafa masa gwiwa. Idan mutum yana aikin alheri, ka gaya masa sakamakon da Allah ya tanadar wa mai irin wannan aikin don ka ƙarfafa masa gwiwa. Da haka shi albishir ana yi ne don a zaburar da kai wajen ci gaba da aikin alherin da daman kana yi. To sannan munzirin, masu gargaɗi. Gargaɗi shine tsawatar da mutum gaburan wani aikin sharri da yake yi ta hanyar gaya masa mummunan sakamako na mai irin wannan aikin. Da haka Allah ya aiko annabawa su gaya wa mutane sakamakon ayyukan alkhairi wanda shine aljanna, kuma su gaya musu mummunan makoma ta ayyukan sharri wanda shine wuta. An gaya musu wannan don su ci gaba da yi, wannan kuma don su dakatar da yi. An gaya musu aljanna don su zabura su ci gaba da yin ayyukan da za su kai su gare ta. An gaya musu wuta don su tsawatu su daina yin ayyukan da za su kai su gare ta. Shine Allah ya ce fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Da haka shi albishir ana wa mai tsoron Allah ne, ma'ana mai aikin ƙwarai. Inzari ana yi ne ga kafiri mai yin ayyukan sako. To sannan at-tabshiru ana yin sa ne bil janna, al-inzaru kuma ana yin sa bin nari. Wa bashshiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta annabawa da dukkan wannan sifa guda biyu. Duk wani annabi mubashiru ne kuma munziru ne. An gane ko? Shine Allah madaukakin sarki ce mubashirina wa munzirin. A wata ayar ya ce rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusuli wa kana Allahu azizan hakima. Da haka Ubangiji ya ce fa ba'atha Allahu an-nabiyyin, sai Allah ya aiko annabawa mubashirina, masu albishir, wa munzirina, sannan kuma masu gargaɗi. Malai ce mubashirina man amana bil janna, masu albishir ga wanda ya imani cewa aljanna tana nan tana jiransa, wa munzirina, masu gargaɗin man kafara, wanda ya kafirce, bin nari, da wuta, cewa ya kiyaye wuta tana nan tana jiransa. To sannan Allah ya ce wa anzala ma'ahumul kitaba, kuma Allah ya saukarwa da waɗannan annabawa dukansu da littafi. To sai mu duba waƙi'i. Annabawa dai mun ji adadin su 124,000, manzanni daga ciki 313, ulul azmi biyar. Shin dukkan waɗannan annabawa da dukkan waɗannan manzannin littafi ɗaya aka ba su? Amma Qur'ani ya ce wa anzala ma'ahumul kitaba, sai Allah ya saukar da littafi a tare da su. To shine sai malamai suka ce kalmar alkitab, al ɗin nan al ce jinsiyya, tana nufin aka saukarwa da kowannensu abin da ake iya kira da sunan littafi, amma tare da nawa ne ya bambanta da nawa ne, nawa ne ya bambanta da nawa ne, amma dukkaninsu ka iya kiransu da me? Littafi. Kaga an bawa Annabi Musa at-Taura, ka iya kiranta da suna littafi. Wa iz atayna Musa al-kitaba, at-Taura littafi ce. An bawa Annabi Isa Linjila. Linjila tare da tana da laƙabi sunansa Linjila, amma a iya kiranta da suna mai littafi. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa iz awhaitu wa menene wa allamtuka alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injila. Na sanar da kai littafi, na sanar da kai hikima, na sanar da kai at-taura da Linjila. Waɗanda malamai suka ce alkitab a nan ana nufin alkitabata, ko kuma alkitab ana nufin Linjila. Allah ya sanar da Annabi Isa ita da sunanta na alkitab, kuma ya sake maimaita ta da lakabinta na injil. To kamar da Qur'ani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sunansa na yanka kitab, lakabinsa alquran.
Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Daka idan muka ce al ce jinsiya, abin da take nuna mana sunan kowane littafi na annabawa alkitab, tare da lakabinsu kuma yakan bambanta. Attaura kitabu ce, Linjila kitabu ne, Zabura kitabu ce, Qur'ani kitabu ne, amma lakabin da ke bambanta su shine sunan da aka laƙada wa kowanne. Dan abin ya sake fitowa fili, duk mutum sunansa mutum. Ni mutum ne, kai mutum ne, shi mutum ne, mu mutane ne, amma kuma kowa da me sunansa. Wannan sunansa Hudu, wannan sunansa Tanko, wannan sunansa Ɗan Jummai, wannan sunansa Maitala, amma da Tanko da Hudu da Ɗan Jummai duk menene? Mutane ne. To shine Allah ya ce wa anzala ma'ahumul kitab. Sannan malamai suka ce me yasa aka haɗe sunan littattafai baki ɗaya aka kira su da alkitab? Suka ce saboda asalin topic ɗin kowane littafi iri ɗaya ne. Ƙur'ani me ya zo yi? Tabbatar da tauhidi da hana shirka. Attaura me ta zo yi? Tabbatar da tauhidi da hana shirka. Linjila me ta zo yi? Tabbatar da tauhidi da hana shirka. Zabura me ta zo yi? Tabbatar da tauhidi da hana shirka. Shi yasa Allah ya ce wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu taghut. Kowane annabi da wannan saƙon aka aiko shi. A bautawa Allah, guji bautar gumaka. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Wannan topic din na asali wanda shine saƙon da kowane littafi yake ɗauke da shi, annabawa ba su saba a wannan ba, littattafan su ba su saba a wannan ba. Wannan yasa ake kiran duk littattafan su da suna littafi, ma'ana littattafan da suke tabbatar da tauhidi kuma suke hana shirka. To shine Allah ya ce wa anzala ma'ahumul kitab. Waɗansu malaman suka ce tare da haka a ƙa'ida ta larabci shi al-ismul mufrad, suna tilo, in aka sa masa al ta zama istigraqiyya. An gane ko? Daka ya zama min siyagil umum. An gane ko? Daka ana iya kawo suna mufradi in aka sa masa alif da lam sai ya canja daga ma'anar mufradi ya koma ma'anar me? Jam'i. Daka a nan ka iya cewa wa anzala ma'ahum alkitaba ake nufi, amma bi ma'ana alkutuba. Wa anzala ma'ahum alkitab bi ma'ana alkutub. Waɗansu malaman suka ce a yadda za a kaddara zancen wa anzala ma'a kulli wahidin minhum alkitab, kowane ɗaya daga cikin su Allah ya bashi littafi. To a nan ma ko mun ce kowane ɗaya daga ciki an bashi littafi, ana nufin mafi yawan su, domin ba duka annabawa aka bawa littafi ba. Akwai annabin da shi mujaddadi ne, yayi amfani ne da littafin da ya gabace shi. Kamar Attaura, ba annabi ɗaya ne yayi amfani da Attaura ba. Asalin Attaura ta Annabi Musa ce, amma ɗan uwansa Haruna yayi wa'azi da ita, Yusha'u yayi wa'azi da ita, Kalibu yayi wa'azi da ita, da sauran annabawa. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyun allazina aslamu. An gane ko? Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya saukarwa da annabawa littattafai, ana nufin mafi yawancin su. Ubangiji madaukakin sarki ya ce liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fihi. Shine mala ya ce wa anzala ma'ahumul kitab bi ma'ana al-kutub. Yace wa al jinsiyatun wa anna al-aqidata fi jami'il kutubi wahidatun. Domin dukkanin aqidun musulunci a wannan littattafai iri guda ne, shine la ilaha illallah. To sannan Allah ya ce bil haqi, ya saukar da littafi da gaskiya. To cewa da gaskiya abin nufi dan tabbatar da gaskiya, ay li bayanil haqi ko li ihqaqil haqi. Allah ya saukar da littattafai ne dan ya tabbatar da gaskiya, kamar yadda ya ce wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi wa yaqda adabir al-kafir wa yuhiqqu al-haqqa wa yubtila al-batila walau kariha al-mujrimun. Da haka Allah ya saukar da littafi ne don tabbatar da gaskiya, don bayanin gaskiya, don ya ɗora gaskiya akan ƙarya ta turmushe ta. Ja al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa bal naqzifu bil haqqi ala al-batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al-waylu mimma tasifun. Da shine mala ya ce wal muradu bil haqqi, abin da ake nufi da gaskiya a nan ay al-hukmu wal fawaid wal masalihu, Shine hukuncin da Allah ya ambata a cikin littafi, sannan kuma da fa'idoji, sannan kuma da maslahohi. Ku daina canja mana, in kun sa ku bata, tun asali ya kamata ku sa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce bil haqi, dan tabbatar da gaskiya. Shine malai ya ce muta'alliqun bi inzal, wal muradu bil haqqi huna al hukmu wal fawaid wal masalih, liyahkuma bainan nas, dan Allah ya hukunci tsakanin mutane. Na daga cikin manufar saukar da littafi da aiko da manzanni, dan idan rigima ta cuɗe tsakanin mutane a samu mafita. Mafitar shine me Allah ya ce, me annabawa suka ce. Ina fata an gane. To a nan sai wasu malamai suka ce liyahkuma bainan nas, littafi ake nufi dan yayi hukunci. Wasu suka ce a'a, Allah ne mai hukunci ba littafi ba. Wasu suka ce annabin ne mai hukunci, amma in ya tashi yin hukuncin sai yi da littafi. Ai liyahkuma annabiyyu bainan nasi fi makhtalafu fihi, ko liyahkuma Allahu bainan nasi fi makhtalafu fihi, ko liyahkuma alkitabu bainan nasi fi makhtalafu fihi. To dukkanin biyun suna hukunci. Allah yana hukunci, annabi yana hukunci. Inda ake ja'in jan, shin littafi yana hukunci? Sai wasu malamai suka ce eh, littafi yana hukunci, amma ala sabilil majaz. Majazi shine kayi amfani da kalma ba a mahallinta na asali ba. Akan jingina wa littafi aiki, amma ba wai haƙiƙanin aikin yake ba. Ana nufin da shi ake wannan aikin, ba wai shi yake yi ba. Kamar ka ce sufana ta kwance, shin ta kwance ko an kwance da ita? An kwance da ita. Ko ka ce guduma ta buga, ta buga ko an buga da ita? An buga da ita. To amma idan ka ji an ce guduman nan ita ta buga wannan kusar, to ana nufin majazi. To da haka littafi yayi hukunci, ana nufin an yi hukunci da shi. To amma akan iya ɗaukar hukuncin a jingina wa littafi, kamar magana ce a jingina wa littafi. Kamar yadda Allah ya ce wa hadha kitabuna yantiqu alaikum bil haqqi inna kunna nastansiku ma kuntum ta'maluna. Yantiqu alaikum bil haqq, yana gaya muku gaskiya, abin nufi ana gaya muku gaskiya daga cikin sa ta hanyar karanta muku shi. To shine Allah ya ce li yahkuma bainan nas, dan Ubangiji ya hukunci tsakanin mutane bil haqqi, da gaskiya, fi makhtalafu fihi, cikin abin da suka yi saɓani. Malai ce ai al mukhtalifina, ana nufin tsakanin mutanen da suka yi saɓani, liyarji'u ila al haqqi, dan su dawo wa gaskiya, wa yatrukul khilafa, su bar sabanin da ke tsakanin su, bainahum, a tsakanin su, fi makhtalafu fihi. Kuma su annabawa ko Allah da kansa ko littattafai suna hukunci ga mutane ne cikin abin da mutanen suka yi saɓani a cikin sa, min addini, na addini. Wane ya ce kaza sunna ne, wane ya ce bid'a ne, to sai a koma a ga mai Qur'ani ya ce, mai sunna ta ce. Wane ya ce kaza shirka ne, wane ya ce a'a ba shirka ba ne, tauhidi ne, to sai a koma a ga mai Qur'ani ya ce. Kuma Qur'anin ba da fassara ta ba, ba da fassarar ka ba, da fassarar sahabbai ko da fassarar annabi kansa in akwai asar ko hadisi marfu'i. Irin abin da 'yan bid'a suke fakewa da shi don su ruɗi mutane, idan an ce da su su daina roƙon annabi, abin da ba mai yi sai Allah, Allah ake roƙo ba annabi ba, sai su kawo ayar walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah, sai su murda fassarar ta su mata ci da ƙarfi. Ina ayar ta ce a zo a roƙi annabi? Ta tai a zo gaban annabi a yi roƙo, shi ma ya sa baki ya yi roƙon. To cewa shi ma ya sa baki ya yi roƙon, kaga ya nuna ba shi ake roƙa ba. Domin ayan ma ta ce walau annahum izzalamu, da a ce su lokacin da suka yi zalunci, ja'uka, za su zo wajenka, fastaghfirullah, ba a ce fastaghfaruka ba, su roƙi gafarar Allah amma a gabanka dan ka zama shaida. Kai ma kuma ka sa baki, wastaghfara lahum rasulu, kai ma ka roƙa musu Allah gafara, ba kai ka ce na gafarta muku ba. To dan Allah wannan ayar ina maganar a zo a roƙi annabi? Kuma ayar tana magana ne akan lokacin da annabi yake raye a duniya. Sahabbai in sun yi laifi sukan zo gabansa su ce Allah ka yafe mana, annabi ya sa baki ya ce Allah yafe musu. Ayar yanzu ba ta aiki domin yanzu manzo Allah baya duniya. Ba inda sahabbai suke zuwa kabarin annabi su yi istighfari bayan ya bar duniya.
Sai a kawo maganganu na son zuciya a murɗa aya. To a nan wanda bai da ilimi, bai je makaranta ba, sai a rikitar da shi. Ku da kuka ce ba a roƙon kowa sai Allah, kun kawo ayoyin Qur'ani: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amman yujibul mudarra idza da'ahu. Duk kun ce Allah ake roƙo, su ma sun ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. To sai ka ce mu koma mu gani ya sahabbai suka fassara ayar, ya magabata suka fassara ayar, ya tafsirin ayar yake a wajen sahabbai, ba a waje na ba, ba a wajensa ba. Sannan zahirin larabci me ya ce na Qur'ani? Kai ka ce a ce annabi mun tuba, a ina aya ta ce a ce annabi an tuba? Allah ake cewa an tuba. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Tubu ila Allah taubatan nasuhan. Sannan kai ka buɗe ayar ka ce a iya roƙon annabi komai. Shi kuma annabin da kansa ya ce wa iza sa'alta fas'alillaha. An za ka yi roƙo, abin da ba a roƙon kowa sai Allah, wa za ka roƙa? Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billahi. In za ka nemi taimako cikin abin da ba mai iya taimakawa sai Allah, ka neme shi a wajen Allah. Wa ya ce? Annabi. Amma kai kuma ka zo ka warware masa sako, kuma da da'awar wai kai san annabi kake yi. Wannan ita ce soyayya? Duk sanda kake masa, ka kai Abubakar, ka kai Umaru, ka kai Usmanu, ka kai Aliyu. Yaushe ne waɗannan sahabban suka je suka roƙi annabi a kwance a makwancinsa abin da ba a roƙon kowa sai Allah? Yaushe ne suka ce annabi ka agaje mu? Yaushe ne suka ce da annabi a gisna? Yaushe ne suka ce da annabi gausu? Yaushe ne suka roƙi annabi haihuwa, suka roƙe shi yayewar talauci, suka roƙe shi lafiya, suka roƙe shi arziki, suka roƙe shi mulki? Duk waɗannan ba mai yi sai wa? Allah. Man kana yuridu al-izzata fa innal izzata lillahi jami'an. Ayabtaguna indahum al-izzata fa innal izzata lillahi jami'an. Walillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Amma duk waɗannan abubuwan da ake neman su a wajen Allah, duk kun kwashe kun ba annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tare da shi annabin bai ce haka ba. Dan ku fake washe gari ku mai da su ga shehunnanku, ku mai da su ga kawukanku. Yanzu idan an ce to za a je kabarin annabi, mu ɗauka ma hakan ne, ayar walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka tana nufin mu ɗauki buƙatunmu mu tafi Makka mu je kabarin annabi. To kuma kabarin shehuwa na da shehuwa na su kuma da suke Kano da ake zuwa, su ma sai ka jawo mana ayar su. Ko ku annabi sa'an su ne, ko ku in za a yi wa annabi su ma sai a yi musu. To kaga wannan shine by extension daman abin da ake so a kai gare shi kenan, kullum abin da muke faɗa. Allah ya sa mu gane. Ubangiji ya ce liya kuma bainan nas fi makhtalafu fi, dan Allah ya hukunci tsakanin mutane cikin dukkan wani abu da suka yi saɓani a kansa. Da aka raba gaddama tsakanin musulmi in sun yi saɓani, su koma littafin Allah, su koma sunnar Manzon Allah. Ba wanda ya isa ya hana saɓani, saɓani dole sai ya faru. Allah da ya halicci bayi ya ce ba za su gushe ba suna saɓani, amma kuma ya gaya musu ga mawarwarar sabanin. Idan ana saɓani, ba ca ake kowa ya je yayi nasa ba, amma kada wanda ya soki na wani. Wannan ba gaskiya ba ne. Dole ne in soki naka in na san nakan ba daidai ba ne. Kuma ko da niyya ko ba niyya, kamar yadda Malam Jafar ya sha faɗa, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka kama suna ko baka kama suna ba, lokacin da ka ce ai sunna, raddi kake wa mai bid'a, ko baka kama sunansa ba. Ko ya kama sunanka ko bai kama sunanka ba, lokacin da ya ce ai bid'a, raddi yake maka kai mai sunna. Haka ashe dole ne raddi. Amma ba ca ake yi kowa ya je ya nasa kada a soki kowa ba. Ai shi suka ba sai na kama suna ba. Da na ce kar ai bid'a, duk wani dan bid'a ne masa raddi. Kai ko ban ce kar ai bid'a ba, ina cewa ai sunna, duk dan bid'a ne masa raddi. Ina cewa ai tauhidi, duk mushriki ne masa raddi. To abin da in ana so a samu daidaito za a yi.
Shine kai da kace kaza sunna ne, wani kuma ya ce kaza bid'a ne, kawo mana aya, kawo mana hadisi da fassarar sahabbai. Shi ma ya kawo aya, ya kawo hadisi da fassarar sahabbai. To duk wanda nasa ya tabbata shine daidai, to a nan ne masu mulki sai su shigo, sai su ce to kai wani kai ne fitinanne, kai ne baka da hujja, kai ne mai tada hankali, kar mu sake jin bakinka. Amma su masu mulki daman ba za su ce wani dina wa'azi, wani dina wa'azi ba, wannan Allah bai dora musu ba, ba haƙƙin su ba ne. In sun yi haka sun danna haƙƙi da ƴancin addini da ƴancin faɗa albarkacin baki. Amma abin da za su ce in suna so su yi adalci tsakanin mutane, sai su ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, kowa ya zo da hujjarsa. To daga ranar da hujja ta bayyana, ga mai hujja ga mai dalili, to a nan ne sai a ja kunnen mara hujja mara dalili, domin shine fitinanne. Mu kan Ahlus sunna kullun lale maraba muke da wannan. Shi yasa Ahlus sunna ba sa tsoron a zo a tattauna, domin mai abin faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa. Kuma mu a wajen mu ku ba abokan faɗan mu ba ne, ku abokan faɗan mu ne. Akwai bambanci tsakanin abokin faɗa da abokin faɗa. Ku abokan faɗan mu ne, ku faɗa mu faɗa. Haka Imam Malik ya ce, ma minna illa raddun wa mardudun alaihi. Ba wani daga cikin mu face sai ya raddi ko ai masa raddi. Wannan addinin musulunci kenan. Wanda bai fahimci addinin musulunci ba sai ce duk malamai sun rikita mutane, sun hada su faɗa. Tun zamanin annabawa haka ake. Wannan ya ce kaza ne daidai, annaba su ce ba daidai ba ne, ga hujja. Shine Allah ya ce sai yaqulu allazina ashraku law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay. Sai Allah ya ce kadhalika qala allazina min qablihim hatta zaqu ba'sana qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Allah ya ce mushrikai za su ce kaza da kaza da kaza. Sai Allah ya ce haka wanda suka gabace su suka taba faɗa. Kai abin da zaka ce musu, shin kuna da wata hujja ko dalili ku kawo mana? Ashe kenan cece ku ce hadda annabawa an yi, kuma ba za a daina yi ba. Amma me ke raba gaddama shine hujja da dalili. Wannan shawara ce ga shugabanni, kada wani ya zuga ka cewa ka hana wani, a'a, a zo ai titse, a zo ai tinke, a zo ai titsiye. To daga nan ne in gaskiya ta bayyana, to haƙƙi ne akan shugabanni su hana barna, su hana ƙarya. Duk wanda ya bayyana maƙaryaci ne shi, to ko ya faɗi gaskiya ko kar a sake jin bakinsa. Ina fata an gane. Da haka Allah ya ce liyahkuma bainan nas fi maktalafu fi. Ya tabbata a sunna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kullun ya tashi sallar dare yakan yi addu'ar buɗe sallah, sai ya ce Allahumma rabba jibra'ila wa mika'ila wa israfila fatiras samawati wal ardi alimal ghaibi wash shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al haqqi bi iznik innaka tahdi man tasha'u ila siratal mustaqim. Da haka Allah shi yake shiryar da wanda yake so zuwa ga tafarki madaidaici. Manzon Allah da kansa yana roƙon Allah ya shiryar da shi. Kullum dukkan musulmi ta yake ihdinas siratal mustaqim. Ma'ana ko kai shiryayye ne, so kake Allah ya ƙara maka shirya, domin duk shiryar ka shirya ba ta isa. Wa yazidu Allahu allazina hatadaw huda wallazina hatadaw zadahum huda wa atahum taqawahum. Da haka Allah yana ƙara wa shiryayye shirya, wanda kuma bai da shirya sai Allah ya bashi shirya. Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Fihi sai Allah ya ce wa makhtalafa allazina utul kitab wa makhtalafa fihi, ba wanda yayi saɓani cikin gaskiya illal ladzina cikin littafi kai, illal ladzina utu, sai waɗanda aka ba su littafin. An gane ko? Ai alkitab fa amana ba'd bihi wa kafara ba'd, ta yadda wasu suka yi imani da littafin, wasu suka kafirce masa, min ba'di ma ja'atuhum albayyinatu, bayan hujjoji sun zo musu. To a nan Allah yana zargin wanda ya san gaskiya ne kuma ya kiye bita, wanda wannan ba karamar asara bace da tabewa. Allah ya ce lalle waɗanda suka saba wa littafi ba su saba masa ba sai da bayan gaskiya ta bayyana gare su. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Wala takunu kallazina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun azim. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah.
Da haka in gaskiya ta zo maka ka sa kafa ka shure ta, to ka sani ka tsokalo tsuliyar dodo. Mutumin da bai san gaskiya ba ya saba mata, yayi laifi, domin jahiltar gaskiya ba uzuri ba ne. Amma duk da haka laifinsa bai kai na wanda sai da ya san gaskiyar sannan ya saba mata ba, domin wannan shi ga sani ne ga take sani, wancan kuma ga jahilci ne ga kuma aiki da jahilci. To wancan ya dan fi sauƙi akan wannan. Ubangiji madaukakin sarki ya ce fahadallahu allazina amanu. To shine mala ya ce min ba'di ma ja'ahum albayyinat, ya ce alhujjaju zahira, hujjoji na zahiri, ala tauhidi, akan tauhidi da suka bayyana, kuma duk da haka wasu ba su daina shirka ba, suka ci gaba da shirkar su. Sai ya ce wa min ɗin nan ta min ba'di ma ja'ahum albayyinat, ya ce muta'alliqatun bi ikhtilaf, tana da alaka ne da kalmar ikhtalafa, wa makhtalafa alladhina min wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum albayyinatu. Sai ya ce wa hiya, ita wannan min din, wa ma ba'daha, da duk abin da ya biyo bayanta, muqaddamun alal istisna'i fil ma'ana, shi ake gabatarwa ta fuskar ma'ana kafin illa. Kenan yadda ayar za ta kasance, kana nasu ummatan wahida wa ba'asa Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nas fi ma ikhtalafu fihi. An gane ko? To kalmar illal ladina utuhu ita ya kamata a faɗa a nan, liyahkuma bainan nas fi ma ikhtalafu fihi. An gane ko? To sai illal ladzina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, ta fuskar fassara nan zaka fara. To amma a fuskar karatu kuma sai ka fara wa makhtalafa fihi illa allazina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayinat. Ita nake so in ce ai min ba'di ma ja'atuhumul bayinat ita ce ta fuskar ma'ana take gabatar illal ladzina utuhu. Ma'ana min ɗin nan wa ma ba'daha ta fuskar ma'ana suna zuwa ne kafin istisna'i. Istisna'i din shine illal ladzina utuhu. Da haka yadda zancen yake, fa makhtalafa fihi min ba'di ma ja'atuhum albayyinatu baghyan bainahum illa allazina utuhu. Haka zancen yake. To shine Allah madaukakin sarki ya ce fa hadallahu allazina amanu, sai Allah ya shiryar da waɗanda suka yi imani. An gane ko? Lima ikhtalafu fihi, dangane da abin da su Yahudawa da Nasara suka yi saɓani a cikinsa, ko kafirai suka yi saɓani a cikinsa. Shine malai ya ce min ɗin nan kuma ta biyu lil bayani, dan bayani ne. Shine min alhaqi, na daga gaskiya, bi iznihi, da iznin Allah. Kalmar iznihi a nan suka ce bi ilmihi ko bi amrihi. Malam ya ce bi iradatihi, ma'ana shiriya tana zuwa ne da izinin Allah, tana zuwa ne da sanin Allah, tana zuwa ne da umarnin Allah. Baka isa baka shiryu dan kanka, sai dai in Allah ne ya nufe ka da shiriya. Shi kuma Allah yana shiryar da wanda ya san ya cancanci shiriya ne. An gane ko? Shi yasa muminai ba sa tutiya da su shiryayyu ne, face sai sun jingina wa Allah cewa da ni'imarsa ne ya shiryar da su. Wa qalu alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. To dangane da abubuwan da mutane suka yi saɓani akai, kuma Allah ya shiryar da muminai zuwa ga daidai, zuwa ga mai cin, ya tabbata cin hadisai mabambanta. Manzon Allah ya ce al'ummomin da suka gabace ku sun yi saɓani akan mafificiyar rana ta mako, sai suka kasa ganowa. Yahudu suka zaɓi Asabar, Nasara suka zaɓi Lahadi, ko kuma sai Allah ya datar da ku zuwa ga ta daidai ɗin, ita ce Juma'a. To haka nan an yi saɓani game da alƙibla. Yahudawa suna kallon Baitul Maqdis, Nasara suna kallon mahudar rana, amma musulmi sai Allah ya daidaita su suke kallon alƙibla. To a abubuwa da yawa da muka yi saɓani da su, sai Allah ya nuna mana na gaskiyar, su kuma suka kama mara gaskiyar, mara cin. Shine ma'anar fahadallahu allazina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi biiznihi. Sannan Allah madaukakin sarki a ayar baya ina jin na yi tsallake, wa makhtalafa fihi illa allazina utu min ba'di ma ja'atuhum albayyinatu baghyan bainahum. Wannan kalmar baghyan din ko baghyan saboda kiyayya, min alkafirina, daga kafirai, bainahum, a tsakaninsu, dawa da muminai. Da yawan abin da kafirai suke yi, suna yi ne wai dan su ba muminai haushi, ba wai dan suna da gaskiya ko suna da hujja ba. Kamar yadda da yawan abin da ƴan bid'a suke yi, suna yi ne wai dan su ba Ahlus sunna mai haushi, ba wai dan hujja ko dalili ba. Sai a zo a kafa zikiri, Ai tai kar ka ɗauka dan Allah ne, wai dan a baka haushi a hana ka bacci. To shi ko addini ba a yin sa dan a ba wani haushi, ana yin sa ne dan wa? Dan Allah. Kowa ne ya ji haushi ko kai ya ji haushi, in ya ji haushi ruwansa, amma kai ba dan ka ba shi haushi kai ba. Amma idan ya zama addini kana yi ne dan wani ya ji haushi, to fa ka sani ba dan Allah kake ba, Allah ba ruwansa da kai. Bisa ka'idar wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina, bisa ga ka'idar qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, bisa ga ka'idar fasalli li rabbika wanhar. Ana yin abu ne dan Allah, ba dan wani ji haushi ba. Qul inni umirtu an a'budallaha mukhlishan lahu ad-din wa umirtu an akuna awwalal muslimin. Qul balillaha a'budu mukhlishan lahu dini fa'budu ma shi'tum min dunihi. Da kai addini baya yiwa sai bisa ga ikhlasi. Kowa ne ya so ko kai ya so, wannan shi ta shafa, amma kai kai dan Allah. Shine Allah ya ce amma kafirai sun saba wa muminai ne dan kiyayya, dan su ba su haushi. Mushrikai sun saba wa masu tauhidi ne dan kiyayya, dan su ba su haushi, ba wai dan ba a gamsar da su ta fuskar hujja ba, ba wai dan abin da su din suke suna da hujja ba, a'a, dan waɗannan da suka ce ba za mu yi ba sai mun yin, ko za su ji haushi. To shine bagyan bainahum, ita ce wacce muka tsallake. Shine Allah ya ce fadallahu allazina amanu limaktalafu fihi min alhaqqi bi iznihi. Sai Allah ya ce wallahu, lallai Allah, yahdi, yana shiryar da may yasha, wanda ya so hidayatahu, shiryar da shi, ila siratin mustaqim, zuwa ga tabarki madaidaici. Ya Ubangiji, ka shiryar da mu. Shine malai ya ce tariqil jannati, shine tafarkin aljanna, allazi yuzilu al-khilafa bayna ahli al-haqqi, wanda wannan tafarki kadai shi yake kawar da saɓani a tsakanin masu neman gaskiya. Ma'ana in dai kana neman gaskiya, to sai ka koma bisa ga tafarki madaidaici, abin da Qur'ani ya ce, abin da sunna tabbatacciya ta faɗa, to wannan shine gaskiya. Ashe kenan ita gaskiya ba yawan mabiya ake gane ta da su ba, ba wai ƴan gari suna yi shine abu ya zama gaskiya ba. A'a, zai iya yiwa gaskiya ya zama masu yin ta ƴan kaɗan ne, wanda wannan daman shine asali. Mafi yawancin lokuta gaskiya ba ta da yawan mabiya, ƙarya ta fi yawan mai mabiya. Shi yasa Allah ya ce wa in tudi akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In ka bi da yawan wanda suke ban ƙasa, za su batar da kai gabaran tafarkin Allah. A wani wajen ya ce aktharuhum la yu'minuna, aktharuhum lil haqqi karihuna, aktharuhum la yaqilun. Da yawan ba su da hankali, da yawa ba sa son gaskiya. Kenan ƴan kaɗan su ne masu hankali, ƴan kaɗan su ne masu son gaskiya. To haka nan da yawan lokaci za ka iya samun gaskiya baƙi ne suka zo da ita, ƴan garin maƙaryata ne, sun taru akan munafurci da ƙarya. Shi yasa da an fara magana sai ne sai gorin gari, saboda babu hujja. Manzo Allah baƙo ne a Madina, ya fi kuma dukkanin mutanen Madina gaskiya. Shi yasa da ya ƙure su sai suka fara masa gorin gari. Yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. In muka koma Madina sai 'yan gari sun kori baki. A madadin ka kawo hujja ta aya ko hadisi akan gaskiyar abin da kake, ka bige da gorin gari. To ai gari na Allah ne, gari na gaskiya ne, gari na masu gaskiya ne, domin Allah da yayi gari da ita ƙasa kanta yayi ne dan ai gaskiya, bai yi dan ai ƙarya ba. Da haka yau in kai riko da gaskiya an maka gorin gari, kar ka damu, annabawa an musu. Za a kore ka da gari, kar ka damu, annabawa ma an musu wannan barazanar. Karancin mabiya wannan alama ce ma daga cikin alamomin da ake gane gaskiya, ba gazawa ta fuskar hujja ba. Ita ko ƙarya ga yawancin mabiya amma kuma babu me, ba hujja. Shine Bahaushe ya ce ƙarya fure take amma ba ta ƴaƴa. Shi yasa zaka ga mushrikai da kafirai da ƴan bid'a duk sai su haɗe wa masu tauhidi Ahlus sunna kai. Hujjar kawai ai su ba sa sukan mu in muna kaza, ai su ba sa sukan mu in muna kaza, ai su ko ba komai mun haɗu da su a kaza. Ba fa wai hujjar abin da suke ba, a'a, sun haɗu a kaza. Aka zaka ji ɗan ɗariƙa kaza yana cewa ai ko ba komai mun haɗu a maulidi, ai ko ba komai mun haɗu da su a maulidi. To shi maulidin nan yanzu an haɗu tsakanin ƴan shi'a da ƴan bid'a na dukkan ɗariƙo, Kai hadda arna an haɗu. Wai wannan shine su hujjarsu ta cewa da haka su suna da yawa, da haka abin da suke yi daidai ne, tunda gashi ma da yawa suna yi, gashi Kiristoci ma suna maulidin nan, ga su ma. Ba wai fa ga ayar maulidi ko ga hadisin maulidi ba. Allah ya sa su gane. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.